Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Rundunar sojin Najeriya ta sake musanta jita-jitar da ke ikirarin shigowar sojin Faransa a ƙasar. Wani rahoton Human Rights Watch ya bankaɗo yadda dubban mata ke fuskantar cin zarafi ta hanyar fyaɗe a Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana sa ran komawar 'yan Siriya aƙalla miliyan 1 gida cikin sabuwar shekara bayan faɗuwar gwamnatin Assad. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shalkwatar rundunar sojin Najeriya mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin ƙasar ta musanta jita-jitar da ke cewa sojin Faransa sun fara shigowa ƙasar a wani yanayi da ake fargabar ƙasar ta Turai ta kafa sansanin sojinta a cikin Najeriya bayan koma bayan da ta samu a Sahel, batun da tuni Paris ta musanta ta bakin ofishin jakadancinta da ke cewa babu wannan shiri tsakanin ƙasashen biyu da ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa a baya-bayan nan. Sai dai fitar wani bidiyo da ke nuna soji farar fata ya tayar da hankalin jama'ar Najeriya, batun da ya sanya rundunar sojin ƙasar ƙarin haske. Dangane da wannan ne kuma wakilinmu Bilyamin Yusuf ya haɗa mana rahoto daga Maiduguri.
Wani saƙon faifan bidiyo da ya kara da kafafen sada zumunta da ya nuna wani babban sojan Najeriya tare da wani sojan ƙasar waje da ake cewa wani sansanin ƙasar Faransa ne da ta kafa a jihar Borno, lamarin ya yamutsa hazo tsakanin 'yan Najeriya. To sai dai rundunar sojan Najeriya ta fitar da wata sanarwa ta hannun daraktan yaɗa labaran ta Reuben Kovangiya, ta musanta wannan ikirari tare da ba da tabbacin cewa babu sansanin sojojin wata ƙasa a wannan yankin. To koya masana tsaro ke kallon wannan yanayi? Malam Mustapha Umar wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Ya kamata mutane su kiyaye da yaɗa abin da bai inganta ba kuma ba gaskiya ba ne, saboda irin wannan abin zai kawo mutane su fushi, su daina ba wa ma'aikata sojoji irin bayanan sirri, kuma bayan wannan kuma zai kawo rashin jijituwa tsakanin Najeriya da Faransa.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Malam Abubakar Sadiq na ganin bai kamata mutane su yada irin waɗannan labaran da ba su da tushe balle makama.
Wannan magana na jita-jita jita wannan, mu gaskiya ba ma jin daɗin shi. Mutum zai faɗi alheri, ya faɗi alheri. Ina jan kunnen mutane su tabbatar abin da suka gani shi za su faɗa, abin da ba su gani ba kar su faɗa.
Amma Malam Muhammad Abba, wani mazaunin Maiduguri, na kira ga hukumomin tsaro da su zama masu faɗar gaskiya.
Mana da kyau gwamnati ta fita ta yi bayani akan cewa a'a, sojojin Faransa ne suka zo, a'a, me yake faruwa ne, sojojin ina ne, mutane su sani, ko kuma suna da shirin zuwa a gaya mana mu san meye ne, ba mu da tabbas, amma muna so da Allah fita amma mutane bayani.
Wannan labari na yau wanzuwar sojojin Faransa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, ya yamutsa hazo duk da musanta labarin da rundunar soja suka yi, inda wasu ke ganin kamar akwai rufa-rufa a ciki. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Hukumar da ke kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO ta miƙa wa gwamnatin Najeriya takardar shaidar sanya bikin hawan daba na Kano cikin manyan al'adun duniya masu tasiri. Da take karɓar shaidar takardar a madadin gwamnatin Najeriya, ministar al'adu ta ƙasar Hannatu Musa Musawa ta shaida wa RFI Hausa cewa matakin na UNESCO zai ƙara janyo baƙi zuwa Najeriya.
Hawan sallah al'ada ce wanda mu a arewacin Najeriya muka ɗauka cikin al'adarmu a mutanenmu. I think hawan sallah akwai sa ba a Kano ba, akwai da yawa a su Katsina, a wajaje da yawa. Amma ƙungiyar UNESCO ta ɗauka hawan sallan Kano da bala'in mahimmanci cikin tarihin duniya a Najeriya. So abu ne na farin ciki saboda yanzu duk duniya za su ga al'adarmu, abu ne na farin ciki a wajenmu na Najeriya saboda ya nuna yanda muka daraja namu al'ada, kuma yanzu duniya ma ta daraja wannan al'ada. Ta dalilin haka yanzu ƙila wasu za su zo su ga Najeriya, za su zo su ga yanda ake hawan sallan nan.
Ministar Al'adu ta Najeriya. Bankin Duniya ya ce yana shirye-shiryen sake damƙa wa Najeriya bashin dala biliyan 1 da miliyan 605 cikin shekara mai kamawa, lamarin da bankin ke cewa zai bayar da su a rukunai uku don farfaɗo da ƙasar daga koma bayan da tattalin arzikin ta ke fuskanta.
Jamhuriyar Nijar ta gudanar da bukukuwan cika shekaru 66 da samun 'yanci, kuma karo na biyu ƙarƙashin sabon jagorancin sojojin da suka hamɓarar da mulkin farar hula a ƙasar ta yankin Sahel. Tun dai jagoran mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar, jawabin da ya taɓo nasarori da kuma yunkurin da gwamnatin ke yi wajen daidaita lamura a ƙasar. Wato baya ga batun alaƙar ta da ƙasashen ECOWAS, ga dai kaɗan daga kalamansa.
Notre pays a décidé, avec nos deux autres pays frères,
Tare da ƙasashe ƙawayenmu Burkina Faso da Mali, mun yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar CEDEAO, kuma wannan ku sani babu batun dawowa da baya sabida bakin alƙalami ya riga ya bushe, ko batu ne da muka cimma matsaya, muka yi dogon lissafi da nazari a kai.
CEDEAO. Il s'agit d'une décision irréversible car longuement et mûrement réfléchie. Elle s'inscrit dans la démarche de reconquête de notre souveraineté pleine et entière, condition indispensable à notre sécurité.
Wannan mataki shi ne zai ba mu damar samun cikakken 'yancinmu da tabbatar da tsaron ƙasashenmu, babu wani shishshigi, kuma shi ne zai kawo wa ƙasashenmu cikakken ci gaba.
Elle a le mérite d'avoir enlevé définitivement aux puissances étrangères et leurs alliés africains tout moyen et toute légitimité pour nous faire la guerre à travers la CEDEAO, instrumentalisée et détournée depuis plusieurs années de ses nobles objectifs.
Na fitar da tsarin cewa kowane minista zai dinga bayar da cikakken bayani a kan ayyukan ofishinsa da nufin ɗaukar nauyin ci gaba ko rashin nasara da sashensa zai ɗauka. A yanzu dukkanin wasu shawarwari da suka shafi ƙasarmu mu ne ke ɗaukar su a nan cikin ƙasarmu ba daga waje ba, kamar yadda aka saba a can baya. Ya ku 'yan Nijar, ina ba ku tabbacin cewa wannan ficewa tamu daga CEDEAO ba za ta kawo wata matsala ko kaɗan ga waɗannan ƙasashe namu na AES ba.
J'aimerais par conséquent rassurer tous les Nigériens et au-delà tous nos concitoyens de la Confédération AES que la sortie de la CEDEAO n'entraînera pas le chaos pour nos pays et leurs nationaux.
Fassarar kalaman Tchiani. Rundunar sojin Mali ta sanar da kame wani babban jagoran ƙungiyar IS reshen yankin Sahel bayan wani hari da ta kai kan mayaƙan da ta yi nasarar kashe da dama daga cikinsu a yankin gabashin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce yanzu haka akwai tarin mata a yankin kudancin Kordofan na Sudan da ke ci gaba da fuskantar cin zarafi ta hanyar fyaɗe ba ƙaƙƙautawa, yayin da wasunsu ake tsare da su a matsayin bayi kuma suke ci gaba da fuskantar makamancin cin zarafin, zargin da kai tsaye ƙungiyar ke ɗorawa akan RSF da ɓangarorin ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a ƙasar ta Sudan da ke fama da yaƙin kusan shekaru 2. Nasir Sani ya haɗa mana rahoton.
Hukumar ta Human Rights Watch ta fitar da wannan rahoto ne sakamakon wani bincike da ta gudanar bayan rahotanni da ta samu a game da cin zarafin da matan ke fuskanta. Sai dai rundunar ta RSF bata ce komai ba dangane da wannan zargi na aikata wannan ta'asa, saboda yadda ta sha musanta zarge-zargen cin zarafi akai-akai a yayin yaƙin da aka shafe sama da watanni 20 suna gwabzawa da sojojin Sudan, wanda ya yi kace-kace da ƙasar tare da raba sama da mutane miliyan 12 da muhallansu. Ƙungiyar ta Human Rights Watch mai headquarter a birnin New York ta ce ta tattara bayanai akan laifuka 79 na fyaɗe akan mata manyansu da ƙananansu, har ma da yara 'yan ƙasa da shekaru 7. Ƙungiyar ta ce ta yi hira da mutane bakwai da suka tsira, ciki har da wadda ta ce RSF na tsare da wasu mata 50 a hannunsu, kuma ita ma an yi mata fyaɗe akai-akai tsawon watanni 3. Rahoton ya ce mayaƙan sun kai hari kan wasu mata 'yan ƙungiyar Nuba da ke wani yanki mai nisa da ke kan iyaka da Sudan ta Kudu, kuma hare-haren sun kai a yi tuhuma a kai domin sun kai mataki na laifukan yaƙi.
Mahukuntan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun bayyana cewa sabuwar cutar da aka samu ɓullarta a sassan ƙasar ta kuma kashe tarin mutane ba komai bace face matsananciyar malaria da sauro ke yadawa. Mahukuntan sun sanar da gano cutar ne bayan dogon bincike a ɗakunan gwaji na ciki da wajen ƙasar bisa taimakon hukumar WHO da ya tabbatar da alakar sabuwar nau'in cutar mai saurin kisa da malaria ko kuma zazzaɓin cizon sauro. Kotu a Kenya ta aike da wani mai ɗaukar hoto a wato Jackton Odhiambo gidan yari na tsawon shekaru 50 bayan samunsa da laifin kisan wani ɗan fafutukar tabbatar da auren jinsi Edward Kirptachich Kiloba. Bayanai sun ce mutanen biyu 'yan uwan juna ne da ke da saɓanin ra'ayi dangane da auren na jinsi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yiwuwar akalla 'yan Siriya miliyan 1 su koma gida cikin watanni 6 na farkon shekarar 2025 bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad. Umar Sani na ɗauke da rahoto a kai.
A wani taron manema labarai da ta kira a birnin Geneva, daraktan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da shiyar Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka, Rema Jamus, ta ce hasashen su ya nuna cewa daga watan Janairu zuwa Yunin shekara mai shirin kamawa, akalla 'yan gudun hijirar Siriya mutum miliyan 1 ka iya komawa gida. Wani jami'in hukumar ta HCR ya roƙi ƙasashen duniya su daina cilastawa 'yan gudun hijirar komawa gida.
Ƙasar Turkiya ke karɓar kashi 50% na adadin 'yan Siriya mutum miliyan 6 da ke warwatse a sassan duniya. Sauran ƙasashen da ke baiwa 'yan Siriya 'yancin zaman mafaka sun haɗa da Jamus, Lebanon, Jordan, Masar, Austria da kuma Sweden. Tuni Majalisar Ɗinkin Duniya da tawagogin jami'an diflomasiyar ƙasa da ƙasa suka isa Damascus, babban birnin ƙasar, da zummar ganawa da sabbin mahukuntan wannan ƙasar da yaƙin shekaru 13 ya ɗaiɗaita.